A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bashar Abubakar Shehu, wanda aka fi sani da Bash Geda. Zaɓe wanda aka gudanar na fidda gwani, zaɓen primary election, zaɓe ne wanda aka yi abin kunya. Magoya bayana sun fito sun zaɓe ni cikin dubbansu, kuma aka zo aka ayyana wani ba ni ba cewa shi ya ci wannan zaɓen. Wannan da aka ayyana cewa shi ya ci zaɓen mutum ne wanda cikin mutum 10 babu wani wanda zai iya nuna ma ga shi ya san shi ko kuma ya san wani amfanarsa a mazaɓin nan Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza. So muna kira ga magoya bayanmu, muna kira ga waɗanda sun san muhimmancinmu da cewa jam'iyya ta ADC jam'iyya ce ta yaudara, jam'iyya ce wadda bata shirya kawo canji a Najeriya ba, jam'iyya ce wadda idan aka bata dama za ta yi ɓanna da ta hi gwamnati mai ci wadda ake tunanin cewa ta fi kowace gwamnati muni. Babu dalilin jama'a su nuna ga wanda suke ra'ayi, ga wanda suke tunanin zai iya tausaya musu, amma saboda naku ra'ayi, saboda naku bacin rai, ko kuma kuna da wani azazza da wani, ka ɗauki wannan haɗa ka kai ga wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba. Yau cikin iyawa Allah.
Ko jam'iyyar PDP da an kai alkunutu da li'ilafi ba ta yi zalunci da cin amana irin wanga da jam'iyyar ADC ta jihar Kebbi ta hito da shi ba. Jama'ar jihar Kebbi, kun ga wani list da jam'iyyar ADC ta hito da shi yana yawo. Kun ga ya kamata a ce duk wani ɗan jihar Kebbi ya makai ne ƙiyamun laili da wannan tahiya. Yanzu nan wai ka duba ka gani, mutum ne ba a ce mai kai ya sai fom ba, ya je ya siyo fom ya cika, an je wurin screening kawai an rubuta mai "not clearing". Kuma ba ɗan takara guda ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba biyar ba, ba shidda ba, ba 10 ba. Kuma ba a faɗi laihin da sun kai ba, kuma ba san laihin da sun kai ba. Kuma an rubuta musu "not clearing", kuma an yada ga duniya ana tallan su not clearing. Yanzu ɗan uwan mutum da magoya bayanai su ga ɗan wanda suka ƙauna ya rubuta mai "not clearing", wai bai ma cancanci ya tsaya takara ba, jam'iyyar da ko kansila ba ta da, amma a shaɗa wa mutum not clearing na zalunci da cin amana. To albishirin kuma ma'aikatan jihar Kebbi, wallahi da kun haga suna ma 'yan ɗiyansu, ɗiyan jam'iyyarsu zalunci da cin amana, wallahi doron da sun karɓi gwamnati, wallahi ma'aikatan gwamnati haka ɗi za ka ga an rubuta ƙarshen wata an rubuta ma "not clearing". Tun da haka sun ka hito da wagga tabi'a na not clearing. Dan takara ba laihiye ba, dan takara ba wani abu ya ba, wai kawai wanga shi adda kuɗi, wanga bai da kuɗi ba tsaye da wanga. Komi mutane ka so ne ko ba so ne ba tsaye sai wanga. In mutumin kirki na, mutumin banza na, tunda ba shi da kuɗi babu ruwan kowa da shi, jam'iyya ba ta amfani da shi. To talakawa, ku sani jam'iyyar gaba ta kuta ba, jam'iyyar ga masu kuɗi na ta kabi ɗayan not clear, wayanda ba su da kuɗi ta samu su not clearing. To matsayin ka da talaka kana cikin under not clearing, ba ka cikin yan jam'iyya. Wallahi doron ta riƙe jihar ga za ku ga not clearing. Duk da gidanka an ga dama a ce wallahi sama hanya yake not clearing, a rede shi, saboda babu adalci cikin ta, babu amana. Cin amana na hilin wuri ya hito. Saboda haka talakawa, ku yi watsi da wagga tahiya, ku to ku rungumi jam'iyyar APC mai adalci. Kun dai ga da APC ta yi nata. Duk wanda adda haƙƙi sai dai a kira shi a zauna da shi, a nemi maslaha, abinda zai kawo ma jam'iyya ci gaba don a zo a yi ta tahiya tare. Amma ita kuma kun ga yadda ta hito da shi, ka wahala ka yi komi, a shaɗa ma not clearing, kuma babu wani dalili, babu wata hujja, kawai abinda aka dibi baka da kuɗi. Komi kirkinka, komi mutuncinka, in baka da kuɗi ba jam'iyyar ka ta ba.
Saboda haka muna kira ga al'umma su guji wagga lalura, ba lalura adalci ta ba. Babu inda ta yi ma ɗiyanta adalci, balle in ta riƙe mulki ku tunan ta muku adalci. Babu adalci cikin lalurar nan tata. Kun dai ga yadda taka tonon asiri da can amana ɗiyanta. Jama'a, ku guje ta, wallahi ba jam'iyyar arziki ta ba. Ina mu kowa fata alheri, Allah ya samu dace.